أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ma Allah ya ƙaddara mana zama domin ci gaba da karatun risala. Za mu tashi babu ma yajibu minhu alwudu'u wal ghuslu. Wannan babi yana magana akan wajibcin alwala da kuma wajibcin wanka. Alwudu'u yajibu lima yakhruju min ahadil makharajaini. Ita alwala tana wajaba domin abin da yake fita daga ɗayan mafita guda biyu. Akwai mafita ta bawwali, akwai mafita ta bayan gida. To dukkanin abin da ya fita daga wannan ɓangarori guda biyu, in dai abu ne wanda aka saba da shi, to ya zama tsarki ya zama wajibi, alwala ta zama wajibi. Malam ya ce min baulin, daga bawwali, fitsari kenan, au ga'idin, ko ba haya, bayan gida kenan, au rihin, ko kuma hutu, iska daga dubura, au lima ya kharuju min zakari, ko kuma domin abin da yake fita daga gaban mutum, min maziyin, daga maziyi, ma'a gasli zakari kullihi minhu, tare da wanke gabansa gaba ɗaya. A nan malamai sun kasa tsarkin maziyi kashi huɗu. Na farko, ittifaƙinsu, ma'ana bakinsu ya haɗu akan cewa wanda ya yi wannan yana da tsarki, shine mutumin da maziyi ya fito masa, sai ya yi niyya yayin wanke shi, sai ya wanke shi daga tushensa har zuwa kansa gaba ɗaya. Wannan ittifaƙin malamai, tsarkinsa ya yi. Sau da yawa idan aka ce malamai, ana nufin manyan malaman duniya da suka gabata, irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa. Duka bakinsu ya haɗu akan cewa wannan tsarkinsa ya yi. Sai mutum na biyu wanda akwai saɓanin malamai akan tsarkinsa, shine mutumin da maziyi ya zo masa, sai ya yi niyya yayin wankewa, sai kuma ya wanke wankewa irin ta bawwali iyakan gabansa. Wannan akwai saɓanin malamai. Wasu suka ce tsarkinsa ya yi saboda mai innamal a'malu binniyat, an duba niyyarsa. Wasu suka ce ai tsarkinsa bai yi ba saboda bai wanke daga tushen gabansa har zuwa kansa ba. Sai mutum na uku wanda shi ma akwai saɓanin malamai akan tsarkinsa. Mutum ne da maziyi ya zo masa, sai ya wanke daga tushen gabansa har zuwa kansa, amma ba tare da niyya ba. Shi ma malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce tsarkinsa ya yi, don me? Ya wanke shi min asalihi ila busratihi, ya wanke shi daga tushensa zuwa kansa, gaban nasa kenan. Wasu suka ce don me? Ai bai yi niyya ba. Saboda haka shi ma akwai ƙaulani cikin tsarkinsa. Sai mutum na huɗu wanda bakin malamai ya haɗu akan rashin tsarkinsa. Mutum ne maziyi ya zo masa, da ya tashi wankewa sai ya wanke ba tare da niyya ba, kuma ya wanke iyakan gabansa. Wasu malaman suka ce, ittifaƙin malamai ma suka ce kawai wannan ba shi da tsarki. Saboda haka talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Wannan yana nuna mana lallai a kowa da kowa wajibi ne a kansa neman ilimi. Wa huwa ma'un, Kuma shi maziyin nan ruwa ne abyad, fari, raqiqun, marashin kauri, ya kharuju inda lazzati sugura, yana fita ne yayin jin daɗi, amma ƙaramin jin daɗi, as-sugura, bil in'azi, da yin gora, indal mula'abati, yayin wasanni, awi tazkari, ko kuma tunani. A nan malamai sun yi mana dalla-dalla cikin iya ƙoƙarinsu na bayyanar da umarni daga Ubangiji, umarni daga Manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani. Babu wani abu da suka ɓoye mana, komai sun fitar da shi fili. Idan ana irin wannan karatun, sai ka ji karatun yaya abin ya zama komai a bayyane. To saboda ibada, waɗannan malaman idan kana neman ƙarshen kunya, su ne ƙarshen kunya. Amma dole su bayyanar da ayar Alƙur'ani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kar bawa ya yi wata ibada wacce ibadar ba karɓaɓɓiya ba ce, alhali shi kuma bai sani ba. Akwai tarihin wani malami a ƙasar nan. Malami ne, bayan an tashi daga karatu yana kwance a zaurensa, bacci ya ɗan ɗauke shi, sai wata mata ta zo ta shiga gidansa. Da ta shiga gida, tsakaninta da matansa akwai mu'amala. Yayin da malam ya farka daga bacci zai shiga gida, wannan mata za ta gyara ɗaurin zaninta. Abinda malam ya gani nata iya siket ɗinta ne ya gani, amma malam sai ya rufe idonsa, yake cewa, "Wannan wata irin shaiɗaniya ce ta shigo gidan nan? Wannan wace irin shaiɗaniya ce ta shigo gidan nan?" Ya rufe idon yana cewa mata, "Ku bani barkono." Da aka bashi barkonon nan, ya murtsuka, ya murtsuka, ya zuba a idanunsa, ya ce, "Gobe ma ka ƙara." To wa'annan bayin Allah da ka gani, babu wani abu da suka ɓoye, babu wani abu da suka rage mana, dan kar mutum ya yi ibada, ibadar ta zamo bata karɓu ba, shi kuma bai san bata karɓu ba. Shi yasa komai zaka ji an bayyanar da shi fili. Wannan malamin a nan Najeriya aka yi shi da kaka, lokacin da ake farɗar gyaɗa. Sai bayan ruwa ya ɗauke, kaga ƙasar su su can ba irin ta nan bane, tana da tauri, ƙasar yamma. Kuma al'adarsu a garin, idan aka yi sallar magariba ba za a tafi gida ba sai an yi isha. To samarin, sai malam ya ji bayan an yi sallar magariba samarin suna hira, "Kai, yau an sha wahala wajen farɗar gyaɗan nan, hannu duk ya yi ruwa." Da malam ya ji a daren, sai ya aika wa mai gari, ya ce, "To a gaya masa gashi samari suna kukar hannunsu ya yi ruwa wajen farɗar gyaɗa, saboda haka a je a yi roƙon Allah." Sai mutane suke cewa, "Kai, kaji malam fa, bayan kaka ta yi, an riga da an ɗauke ruwa, kuma malam ya zo yana maganar za a zo a roƙi Allah a yi ruwa." To amma su kaga sarakuna irin na da, su kansu malamai ne, tafiyarsu kuma da malamai ne, ba kuma sa tsallake abin da malamai suka faɗa. Sai sarki ya yi umarni, mai gari ya yi umarni cewar a je a roƙi Allah. To ai da aka fita ba a dawo ba sai a jiƙe. To kaga bayin Allah fa, wannan fa ba da niyyarsa ba, ita matar ba da niyyarta ba, ba kuma tsaraicin nata ya gani ba fa, siket nata ya gani. To saboda haka bayin Allah suke, akwai su da yawa suna nan, sun yi mana wannan abu dalla dalla, komai a fitar da shi fili, saboda ibadar mu ta samu karɓuwa a wajen Ubangiji. Wa ammal wadiyu, amma kaga shi wadi, fa huwa ma'un, ruwa ne, abyad, fari, khasirun, shi kuma yana da kauri. Kaga suna da bambanci da maziyi. Maziyi ma'un abyad raqiqun, ruwa ne fari amma marashin kauri. Shi kuma wadi ma'un, ruwa ne, abyad, fari, khasirun, mai kauri. Ya khariju bi isril bauli, shi wannan wadi yakan fita ne a gurbin bawwali. Yajibu minhu ma yajibu minal bauli, Ma yajibu min albauli, abin da yake wajaba daga bawwali, yajibu minhu, shi yake wajaba daga fitar wadiyi. Shi kuma wadiyin nan malamai suka ce ba kasafai wanda bai shekara 40 ba yake ganinsa, amma nadir ana ganinsa ko da wani mutumin bai kai 40 ɗin ba, amma yawanci daga 40 ne abin da ya yi sama. Malamai suka ce kuma idan ya zama yana ɗaukar kaya mai nauyi, yana yin wani abu na ƙarfi, abin da ya fi ƙarfinsa, to zai iya ganinsa kafin shekara 40 ɗin. To amma a nan abin da malam yake gaya mana shine bawali idan ya zo akan wanke, mutum yakan wanke iya gabansa, iya kan gabansa, kuma ba tare da niyya ba. Sai ya ce to idan shi wannan wadiyin ya zo zai wanke iya kan gabansa ne ba tare da niyya ba, kuma yanda idan ya yi bawali wajibinsa ba zai yi sallah ba sai ya yi alwala, to idan wadiyi ya zo masa wajibinsa ba zai yi sallah ba sai ya yi alwala. Wa ammal maniyu, shi kuma maniyi, fa huwa ma'un, ko fa huwal ma'u, shi ruwa ne, addafi'u, mai i'izar juna, ma'ana mai tunkuɗo kansa da kansa, allazi ya kharuju inda lazzatil kubra, shi kuma yana fita ne yayin jin daɗi, babban jin daɗi, bil jima'i, da yin jima'i. Kaga wancan mazi inda lazzati sugura, shi kuma mani inda lazzatil kubra bil jima'i. Ra'ihatuhu, warinsa, kara'ihati ɗal'i, kamar warin huda. Malam a nan yana nufin hudar dabino, kuma namijin dabino ba ta matan dabino ba. Sannan kuma malamai suka ce ya yi la'akari da abin da a ƙasarsu abinci ne. Abin da yake bayyane shine dukkan nau'in irin abin da mutum yake ci, to nau'in warin maniyyinsa kenan. Wa ma'ul mar'ati, shi kuma ruwan mace, ma'ana maniyyinta, ma'un, ruwa ne, raƙiƙun, marashin kauri, asfaru, shi kuma yalo yalo. Yayin fitar su ma da namiji yana da bambanci. Namiji ya tadaffaƙu, yana tunkuɗar juna, yana izowa lokaci bayan lokaci. Mace kuma yasil, kwarara yake yi. Yajibu minhu duhuru, wanka shi ya wajaba daga fitar maniyyi. Fa yajibu min haza duhuru jami'il jasadi. Malam ya ce abin da yake wajaba daga wannan shine tsarkake dukkanin jiki. Inda maniyyi ya fita, to wajibin mutum ya yi wanka. Kamar yadda muka yi karatu kwanan baya, in an duba bayan gida ya fi shi wari, ya fi shi zamowa ƙazanta, idan ya taɓa ka ka fi ƙyamarsa, amma sai aka ce tsarki za ka yi. To amma shi dalili yayin yin inzali jikinka gaba ɗaya yake amsawa, sai ya zama wajibin mutum ya wanke jikinsa gabaki ɗaya. Shi kuma bayan gida wani takaitaccen guri ne yake amsawa, sai aka ce to iya nan mutum zai wanke. Shi ne dalilin da za ka gane cewar idan mutum ya zo zai yi wankan janaba, ana buƙatar ya sa hannunsa a cikin lema, hannayensa guda biyu, ba tare da ya ɗebo ruwa ba, ya murza gashin kansa don ƙofofin gashin su kulle, saboda yayin inzalin ƙofofin gashin sun kulle, sun buɗe. Amfaninsa a nan, idan mutum baya sa hannayensa guda biyu, ma'ana ya taɓo lema don shi ya murza ƙofofin gashin kansa ya kulle, to zai haɗu da ciwon kai. Wannan dattin janabar idan ya ɗebi ruwa ya zuba ya shiga ƙwaƙwalwarsa, likitan sakatiri ma ba zai iya yi maka komai ba, sai dai ka gaji ka koma zuwa ga Allah tare da wannan ciwon kan. Wannan shine amfaninsa, baya cikin lissafin wanke kai. Kawai lokacin da zaka fara, zaka sa hannayenka guda biyu ya zama da lema, sai ka murza gashin kanka, sai ƙofofin su kulle, domin lokacin inzalin ƙofofin sun buɗe. To amfaninsa shine in ka kulle, ka ɗebo ruwa kuma ka zuba akan dattin janabar, sai ya sauka a ƙasa. Wanda ko baya yin haka, in an samu akasi dattin janabar ya shiga ƙwaƙwalwarsa, to shikenan, sai dai illa masha Allah. Kafin a fara wanka. Na'am.
Sai malam ya ce mana, kama yajibu min duhuril haidati, kamar yadda yake wajaba daga tsarki, ma'ana wanka na al'ada. Wa amma damul istihabati, amma kaga jinin istihala, fa yajibu minhu alwudu'u, alwala shine ke wajaba daga jini na istihala. Menene bambancin jinin istihala da jinin al'ada? Jinin al'ada dai sananne ne, al'adar mace takan yi kwana kaza. To lokacin da kwanakin nan suka yi, sai aka samu saɓani, ta ga jinin bai tsaya ba, to sai ta ƙara masa kwana 3. Kwana ukun nan da za ta yi na ƙari, babu sallah. Idan lokacin azumi ne, ba azumi, za ta ɗauki kanta kawai a matsayin mai al'ada har zuwa kwana 3. To idan kwana ukun nan suka yi, ko bai ɗauke ba, za ta yi wanka, za ta kama sallah. Yanzu wannan zuwan da yake yi bayan ta yi wanka ta kama sallah shine istihala, ya koma jinin cuta. To lokacin da ya ɗauke, malam ya ce wajibinta shine yin alwala. Wa yustahabbu laha, an so gare ta ita mai jinin istihala, wali salasil bauli, da kuma mai tasalsalin bawwali, ma'ana mai yoyon fitsari shine salasil bauli, an ya tawadda'a li kulli salatin, dukkaninsu su biyun nan su yi alwala game da kowace sallah. Ma'ana idan mace ta zamo tana jinin istihala kuma yana zuwa mata mafi yawan lokaci, idan mun ɗauki wuni akan 24 hours, awa 12, to awa 8 yakan zo mata, awa 4 shi ne baya zuwa mata. Wannan ta zama mai jinin istihala mai tasalsali, yana zuwa da yawa. Ko shi mai bawwalin nan, ko a ce rabin lokaci, fiye da rabin lokaci, ko a ce mai tasalsalin idan kai lissafin awanninsa 12 na wuni, tasalsalin yakan zo masa awa 8, rashin zuwan yakan zamo awa 4, kaga ya zamo akasara, ya yi yawa. To malam ya ce dukkaninsu su biyun nan ba kamar ka ba ne. Yanzu idan kana so za ka yi alwalar sallar azahar, ka yi azahar, ka yi la'asar, in kana so har magariba, matuƙar bata karye ba. To su an so a matsayin mustahabbi kowace sallah su yi mata alwalarta daban, don gudun kar a je a samu akasi, ashe alwalar ta ɓaci. Wa yajibul wudu'u min zawalil aqali, alwala tana wajaba daga gushewar hankali, binaumin, da bacci. Idan mutum ya yi bacci, baccin mustasqalin, mai nauyi, ai hankalinsa ya gushe, lokacin da ake abubuwa bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa maɗaurin dibrarsa ya kunci, ba shi da sani ko ya yi hutu ko bai yi ba. Saboda haka idan ya farka, wajibinsa ya yi alwala. Shine min zawalil aqali, daga gushewar hankali, binaumin, da bacci, amma mustasqalin, inda baccin yayi nauyi, au igma'in, ko kuma hanguri, shine suma. Mutum ya suma sai ya farfado, yanzu wajibinsa ya sake alwala. Ba shi da, an hukunta masa ba shi da alwala lokacin da ya suman nan. Bawali ya fito masa, a iska daga dubura ta fito masa, duka wannan ba zai iya sani ba saboda wannan suma. Saboda haka idan ya tashi, wajibi ya yi alwala. Au sukurin, ko kuma maye. Abin da ya jawo mayen nan, ko na halal ne ko na haram ne. Menene na halal? Ya sha nono mai tsami a matsayin abinci, sai ya bugar da shi, wajibi da ya sake alwala. Menene na halal? An ba shi magani, ko na zamani ko na gargajiya, bai sani ba, wannan maganin sai ya bugar da shi. Wannan halal ne, duka neman lafiyarsa ce ya jawo masa kuma ya bugu. To na haram fa, ga sunan bila adadin, giya da ‘yan uwanta, dukkanin wata ƙwaya da mutum yana sane da cewar idan ya sha za ta bugar da shi, kuma ya sha ba a matsayin magani ba, don yana neman mayan, fahuwa kamrun, ta zama giya. Au takabbuɗi jununin, ko fagauniyar aljani, ya haɗu da bugun aljani, to lokacin da ya farfaɗo ɗin nan, wajibinsa sai ya yi alwala. Wa yajibul wudu'u min al-mulamasati lillazzati, alwala tana zamowa wajibi daga shafefeniya. Malam mai Askari yana cewa allamisu wal malmusu sawa'un, Wanda ya yi shafa da wanda aka shafa duka matsayinsu ɗaya ne, kowa zai sake alwala. Wal mubasharati bil jasadi lil lazzati, hakanan rungumemeniya da jiki domin jin daɗi ya karya alwala. Wal qiblati lil lazzati, hakanan kuma sumba shine kiss domin jin daɗi, shi ma alwala ta karye. To ina ga saboda lokaci sai mu takaita anan. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka karanta, Allah kuma ya ba mu ladan abin da muka karanta. Sannan kuma a gidan talabijin na Abagwani, Sheikh Abagwani TV, Allah ya musu sakamakon alkhairi. Su ne masu ƙoƙarin ɗaukar nauyin kawo muku waɗannan karatuttuka. Shi kuma Sheikh Khalifa Ibrahim Abagwani, Allah ya ba shi lafiya da dukkanin ma'aikatan talabijin ɗin Sheikh Abagwani. Allah ka ƙarfafe su, ka ƙarfafi gwiwarsu, ka ba su ladan ɗawainiya da suke yi. Musamman za mu ambaci shi Alhaji Gana, shi ne mai takekeniya don zuwa ya ɗauki wannan karatu. Allah ya masa sakamakon alkhairi, dukkanin buƙatunsa da kuma buƙatun abokanan aikinsu Allah ka biya, alfarmar manzon Allah. Fatiha salatul Fatihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.